Baki ya fi turaren almisk a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, wato ƙanshi ne. Mun gane. Sannan kuma ruwayar ta ce lallai shi ne yin sallama ya ce wani farin ciki da bawa zai yi shi ne ranar da zai haɗu da ubangijinsa, ranar da wannan bawa zai haɗu da ubangijinsa, alhali za a tashe shi cikin sahun mutanen da suke yin azumi fi sabilillahi a duniya. Zai yi wani farin ciki da bai taɓa irinsa ba. Bukhari da Muslim su suka fi da wannan hadisi. An samu wata ruwayar daga Sahali dan Sa'ad, Allah ya ƙara yadda a gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Annabi yake cewa lallai cikin aljanna da akwai wata ƙofa, ana kiran wannan ƙofa sunan Rayyan. Ana shigar da ma'abota azumi ne ta wannan ƙofa ranar tashin kiyama. Ba wanda zai shiga ta wannan ƙofa in ba ma'abota azumi ba. Haka annabin Allah mai kira da abinci ya faɗa. Da an shigar da ma'abota azumi sai a kulle wannan ƙofa. Muttafaqun alaihi. Wato malamai sun yi ittifaqi akan wannan wato hadisi din. Sa'annan aka samu wata ruwayar daga Abi Sa'id, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce manzon Allah mai tsira da abinci su ƙara tabbata a gare shi ya faɗa, ya ce babu wani bawa wanda zai yi azumi, azumin nan kuma fi sabilillah, babu ya ciki, azumin fi sabilillah zai yi wannan azumi. Ko da yake wasu malamai sun ɗan yi ƙoƙari dangane da cewa azumi ai ba a yin mata riya, amma anan Annabi ya ce fi sabilillah. Mun gane, wanda zai yi azumi domin Allah, face Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai nisanta fuskan wannan mutumi daga.